Yanzu haka a birnin Maraɗi na Jamhuriyar Nijar, sakamakon wata sabuwar doka da gwamnati ke shirin tanadi akan duk mai son gina masallaci a ƙasar sai ya nemi izini daga hukuma. Majalisar Dokokin Nijar na tattauna wannan doka a yau, kuma daidai lokacin da 'yan sanda suka cafke wani shahararren malami, wato Malam Rayyadun, guda cikin manyan limaman ƙasar. Wakilinmu na Maraɗi, Salisu Kaka, na ɗauke da rahoto.
Ɗaruruwan matasa musulmi kenan na birnin Maraɗi cikin hushi suke zanga-zanga da ƙone-ƙonen tayoyi don nuna rashin jin daɗin su da kuma rashin amincewarsu akan kama Shak Malam Rayadun, ɗaya daga cikin manyan limamai na birnin Maraɗi da hukumomi suka ba da umarnin dakatarwa sakamakon wata huɗuba da ya gabatar a ranar Juma'a da ta gabata, inda ya yi tsokaci da tur da Allah wadda akan wata sabuwar ayar doka da hukumomi suka mika a majalisar dokoki don amincewa da ita. Dokar da a fahimtar malamai ta saba ma addinin Musulunci. Ga dai ra'ayoyin wasu matasa masu zanga-zangar.
Gaskiya wannan kone-kone malam da muke yi wa saboda ran mu ne ya ɓace an kama malam. Gaskiya ba za mu bari ba.
Gaskiya wanga abu da aka yi ba mu ji daɗin shi ba saboda Allah. Wannan doka da ake so aza ta musulunci ba ta yi wannan doka saboda Allah. Gaskiya abin ne yayi yawa. Fatan mu ko a sako shi. Kuma doka wannan da ake so aza gaskiya ba ta yi ba. Ba ga a janye ta kawai.
Malam Hamisu ɗan takasi ƙauren malamai ne na birnin Maraɗi, shi ma ya yi fatali da wannan doka.
Ƙasan nan muna zanna lafiya. Kana maƙautaka da Kirista, ka je wajen shi, je wajen ka, ku gaisa, ai mu'amalar duniya hankali kwance. Haka da yan bori da sauransu, ba mai tsangwama wani. To yanzu suna son su kawo wani abin da ba shi ba ne, wanda ba za mu iya ɗauka ba. Duk musulmin da ya amince da wanga abin, to kafirci ya tabbata gare shi. Yadda da kafirci kafirci ne. To ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba.
Tuni dai ƙungiyoyin farar hula suka fara bayyana ra'ayoyinsu akan wannan sabuwar takaddama. Abdu Danneto wakilin ƙungiyar farar hula ne ta Kodaye.
Ba ci hai baka an magabata biyayya. Duk wanda ya san Riyadin ya san ba mutum ba ne mai neman tashin hankali. Ya san mutum ne kimtsatse, ya san mutum ne mai neman a zanna lahiya. Wanda ya kira musulmi ya ce wagga doka da bata ta daidai da musulunci ba, ka Allah ya gwada mata ranar hitowa. Ba shi ba, har ni kaina na yarda da haka nan. Wagga doka ba mu yarda da ita ba. Wagga doka da bata yi daidai da musulunci ba, ka Allah ya kawo mu ita Nijar, Allah ya watsar da ita.
Matasan dai sun kwashe rabin dare suna ɗauki ba daɗi tsakaninsu da 'yan sanda. Tuni dai tun a daren najiya hukumomin birnin suka kira wani taron gaugawa da limammai, inda suka ɗauki matakin zuba ma wutar ruwa kafin lamarin yarin caɓe. Muhammad Lawali Isa shine magajin garin birnin Maraɗi, ya yi kira da a kwantar da hankali.
Ni abin da zan cewa kuskure ne aka samu, kowa da kowa ya kwantar da hankalin shi, wanda al'amari insha Allah zai daidaituwa.
Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maradi a jamhuriyar Niger.